Istimna'i nake da ke.
Istimina'i, istimina'i, abin da ya rubuta kenan.
Ma'anarsa yake nema?
Eh, yana neman ma'anar wannan.
Kamar ina ganin mun yi shi a cikin karatu da ya wuce na kwanan nan, ko ba da dadewa ba. Ma'anarsa al-istimna shine mutum ya wasa da gaban shi da hannun shi har ya biya wa kansa buƙata, shine al-istimna. Wannan shi ma haramun ne. Duk mazhabobin sun haramta. Yadda aka haramta zanen, shi ma haka aka haramta shi. Ba so mutum ya yi wasa da gaban shi da hannun shi, ya auri hannun shi, ya zama ya auri hannun shi yana har ya kai fagen da zai inzali. Ba a sa haka, shine istimna. Ba a so. Banda hannun ma yana haifar da cututtuka da yawa, yana toshe hanyoyin da ma sai mutum ya yi aure yana neman haihuwa, sai ga ya daɗe bai haihu ba, ko ya ta matar tana samun ciki, cikin yana lalacewa saboda ya lalata hanyoyin nudufarsa da maniyarsa tun kafin ya auren. Ba a san haka, shi yasa musulunci ya haramta. Wallahu a'lam.
A mai tambaya ta gaba tana tambaya ta ce, malam, tana so malam ya mata bayani ne game da a baya tana da ɗan sakaci wajen sallah, sai an shigo azumi ne take riƙe wannan sallah riƙo na kirki. To shi ne take tambayar malam, shin in ta yi istighfari Allah zai yafe mata ne ko kuwa sai ta biya?
To in oh sallah ne kwata-kwata ba a yi?
Eh, azumi ya zo ne take ba sallah muhimmanci.
To muhimmanci misali kamar in
Ta yi shi a kai da kai, ma'ana ba ta tsallake kowane, kuma ta yi shi a kan lokacinsa. Amma kafin nan takan samu ɗan rauni a wajen yin sallah. In azumi ya zo ne take yin shi kai tsaye kamar yadda ya kamata ta yi. To shi da tambayar da take yi yanzu, in ta yi istighfari kaɗai ya wadatar, Allah zai yafe mata wancan sakaci da ta yi a baya, ko ya za ta yi?
Malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan gabar. To amma dai inda aka fi ɗaura mutane a kai dai shine ta rama su ɗin da sallar da ka san ka bari da gangan baka yi ba, ka rama. Duk da cewa wasu malamai suka ce in ka yi istighfari shikenan Allah zai iya yafewa. To amma kuma wasu malamai suka ce istighfarin ba zai maye maka gurbin ba, gara karama ne. To kaga tunda an samu saɓani, ka hau ɓangaren wanda suka ce a rama ɗin zai fi kyau. Kuma mutum sai ya kiyaye daga wulaƙanta sallah. Ba a so a bar sallah. Sallah ita ce azamul ibadati. Wallahu a'lam.
Wannan ce da
Na?
Kaifiyar da za
Na to in har za ki rama shi ne, in kika lissafa iya wanda kika bari, kwanakin da kika bari ɗin, in za ki iya a rana ɗaya sai ki mai yawan gaske. Misali za ki iya rama sallah 50 ma a rana duk za ki iya yi. Amma matakin da za ki kai a ce ba ki sakaci ba shine sallan kwana 5 a kullum. Shine in aka yi sallar asuba, to sai ki tashi kuma sai ki kawo asuba ramako, azahar ramako, la'asar ramako, magariba ramako, isha'i ramako. Kin ga kin rama sallar kwana ɗaya. Sannan aka yi azahar shi ma yake tashi kawo asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, kin rama sallar kwana 2. In aka yi la'asar ma ki tashi kawo asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, kin rama sallar kwana 3. In aka yi magariba ma haka, ki kawo asuba ramako, azahar, la'asar, magariba, isha, ki rama sallar kwana 4. In aka yi isha'i ma sai ki rama asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, kin ga aini da kin rama sallar kwana 5. To in mutum yi haka, sai fuqaha suka ce walaysa bi mufarridin, baka yi sake ba. In mutum ya mutu a wannan hali bai gama biya ba, ana ganin bai yi saken da Allah ba zai yafe ba, Allah zai iya yafewa. Yawa, amma in yayi sabanin haka to ya zama mai sake. In ya mutu bai rama ba, wasu malamai suka ce zai iya shiga cikin masha'a, ko dai Allah ya yafe mar kuma ya tuhume shi ya sa ya ce me yasa ka mun sakaci cikin rama. Wannan shine a taƙaice, Allahu a'lam.
To wanda ya ce da fatan an sha ruwa lafiya malam. Tambaya ta a nan akan matsayi kamar na direba, kuma tsotsayi ya zo aka yi wato hatsari wanda mutum take mutum 5 suka rasu, amma ban da direban. To tambayarsa a nan, wannan azumi da zai yi da ta zai fara su kenan, tunda mutum 5 ne lokaci guda kuma suka rasu. To shin ma dai akwai azumin akan direban, kuma akwai ta zai faru su?
To wannan matsalar ita ma shi abin da dai shari'a ta nuna shine idan Idan wani abu ya faru har ya kai ga shi direba ya samu matsalar da ta dalilinsa aka samu mutuwar mutane, to in mutum ɗaya ne lalle zai kafara, in mutum biyu ne ma haka, in uku ne, in biyar da ya faɗa ne ma, kowanne akwai kafara a kan shi na kowanne, kuma kowanne azumin wata biyu a jere.
Okay.
Yadda zai shi ne kowane mutum ɗaya sai masa azumi na wata 2, idan ya huta kuma sai ya ƙara yin na ɗaya, da haka aka har ya biya na wannan mutum biyar ɗin. Dole sai ya yi su abin da shari'a ta fitar kenan ta aji. Yadda cewa akwai malamai suna ta bibiyar wannan hukuncin, duba da yanayin yadda hanyoyinmu suke da kuma yanayin yadda tuƙin namu kansa yake da yanayin yadda hukuma ta yi sakaci cikin lamarin duka. To amma dai mafi a'ala kai kawai a karan kanka ka yi ka sauke nauyinka yadda in ka je lahira Allah ba zai tuhume ka ka kashe bar bayi ka ƙi kai kafara. Wannan shine a taƙaice zai musu kafara dukansu, wallahu ta'ala a'lam.
A wannan ya ce da fatan dukkaninmu mun sha ruwa lafiya. Mutum ne mai mata biyu, ɗaya kuma ta haihu. Ya ce to kaman a kayan nan na al'ada na goyo, dukkaninsu zai masu ne daidai da daidai ko kuwa akwai bambanci in ma ana yi? Don ana yi za a iya yin shi daidai da daidai ko kuwa za a fifita ɓangaren da aka samu ƙaruwar kenan?
Wannan ya danganta daga yanayin yadda ka tsara, tunda kowace tana haihuwa ai. Ya danganta daga yadda ka tsara kayanka. Ai duka ma Allah bai ɗaura maka ba ai. Kai ka ɗaura wa kanka, to sai ka tsara ka ga ya za ka yi. Misali in ta haihu za ka yi kayan goyo, su duka kake yi wa ko ba su duka kake yi wa ba? Wani ya tayi kayan goyon in yayi, to ɓangaren ita mai jariri sai ga kayan jarirai a ciki. Sannan in ya sa mata a tamfa turmi biyu, to ita ma wacce yana sa biyu. In ya sa mata wani abu ɗaya, ita ma ce ya sa mata ɗaya. Haka dai ya musu kayan nasu daidai. Abin da zai saba su shine kawai ita wancan akwai kayan jariranta a ciki. Haka ita ma wacce ran da ta haihu in abin ya zo kanta shi ma haka yake yi. In ka ɗau wannan tsarin kuma kai da matanka kun yadda kun ɗau hakan shikenan. In kuma misali ma a'a, in kai wa wannan shikenan, ita wannan ba za a yi mata, ita ma sai ran da ta haihu a yi mata. Shikenan yadda kuka tsara wa kanku kawai, tunda shi kayan kansa ba a ce dole ka yi ba. Yawwa, wannan yana daga tsarin shi mai gida.
To alhamdulillah, sai wanda bawan Allah shi yana tambaya ne ya ji da gaske ne kamar yadda ya ji a wani wuri an ce ba a yin nafila ranar Juma'a. To abin da yake so ya ji kenan.
To ba a yin nafila ranar Juma'a ba, ko dai na nufin azumi, azumin nafila.
To a nan dai
In nafila ta sallah yake magana.
Yau shi kenan.
Misali a wuraren da aka hana a yi nafila, fuqaha suka ce a ranar Juma'a ɗin, in misali rana ta zo tsakiya, rana ta yi istiwa'i, ai ba a yi nafila, an hana nafila a daidai lokacin da ta yi istiwa'i. Wasu malamai suka ce a banda Juma'a, wasu sun nuna banda ranar Juma'a. Wannan akan nafila kenan. Amma kuma in kama yana maganan azumi ne, an hana azumi ranar Juma'a, na azumin nafila ranar Juma'a, in wanne yake nufi? Shi kuma Imamu Malik ya ce ya bibi malamansa da malaman Madina gaba ɗaya, bai ga wani wanda ya hana yin azumi ranar Juma'a ba, saboda haka shi a gurinsa za a iya yi. Wannan da yana nan bisa saɓani, matsala ce kilafiya bisa saɓani na malamai. Yawwa, wannan shine a taƙaice. Amma har yanzu in kamar ba mu fahimci tambayar tashi ba, to gobe zai iya rubutowa ya fidda abin a fili yadda za mu gane, ko kuma sai mu amsa mar gwargwadon sanin mu akai insha Allah. Wallahu a'lam. Karanta wannan sai mu addu'a.
To wannan baiwa Allah ta ce, malam ina da tambaya. Mace ce da abokan zamanta wanda
Yawwa, nafila na ranar Juma'a nan har yanzu. In kamar aka sallame a Juma'a, bayan an sallame ba a yin nafila a cikin masallacin. Lalle in wanda yake nufi kenan. In an sallame, annabi baya yin nafila a cikin masallaci sai ya shiga gida. Wani sai yayi. Saboda haka kila zai ga wasu suna yin nafila bayan sallar Juma'a, suna tahiyya su yi nafila. Bayan Juma'a din ba a yi. Kafin Juma'a za ka yi, amma in dai aka sallame To ba a yin nafila bayan sallar Juma'a kamar yadda kake yi bayan sallar azahar. Manzo Allah sai ya shiga gida tukuna sai yake yi. Wannan shi ma cikin wancan bayanin ne insha Allah. Wallahu a'lam.
To alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Wanda baiwa Allah tana tambaya ta ce, malam, muna zaune da abokan zamana a wajen mai gidanmu. To kuma lokaci zuwa lokaci mai gidan yana nuna man ko kuma yana kawo bukatarsa a gare ni, alhali a wannan ranar ba ranar girkinsa ba ne. To shi malam, babu laifi in ba shi fuska ko koya abin yake?
Bai kamata ba. In kin haka kin yi ta'awun akan a ciciyar uwarki, ba a so. In ba girkin ki ba ne, in ya je ya baki girkin kwanciyar yar uwarki, to yayi zalunci, ya zama azzalimi. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce, man lam ya'dil bayna nisa'ihi ya'ti yawmal qiyamati wa shaqquhu saqidun. Wanda bai adalci tsakanin matansa ba, ranar kiyama zai tashi ne da rabin jiki. Irin habitation ɗin nan rabin sa a shanye, haka zai tashi a kiyama. Kuma shi samun wannan maganin sai abun zabaniyawa, samun a shawo kan cutar sai abun zabaniyawa ne. To kaga akwai matsala ai ko? Saboda haka lalle mutum ya kiyaye, kar ka ɗau girkin amarya ka kai wa uwar gida, ko ka ɗau na uwar gida ka kai wa amarya. In ya zo ya nuna ga buƙatarsa, ki ce masa a'a, wannan haramun ne, haramun ne. In kai haka ba ka yi adalci ba. Ki nuna masa ƙaule da ba dan abin, ki nuna kwata-kwata ke baki yadda ba. Yawwa, ije gun ita wanda yake kwananta ne, shine adalci. Abubuwa da yawa ana yi irin wannan, sai ga mutum yana samun matsaloli da yawa na rushin abubuwansa, duk ba zai gane ba, kuma wannan matsala ita take jawo. Allah ya kiyaye.
To alhamdulillah, kamar yadda malai faɗa, za mu takaita tambayoyin, sai dai kuma ɗan sanar da ɗan sanarwa na al'umma da suka kawo. Da farko dai akwai wani bawan Allah wanda yake cigiyar kuɗi da yayar a nan wurin karatu tun kusan kimanin kwanaki kusan 5 kenan nan baya, a nan kan shimfiɗa da ke arewa da mu. Ya ce a nan ne yake kyauta da tan ya tashi ƙila da su a nan. Kuɗi ne a ɗaure kimanin kamar 40,000. In Allah ya sa yana da rabo a kai, ya shiga hannu kuma wanda zai tausaya, to ga dai sanarwa ta shigo gare mu. Akwai tsuntuwar wani yaro da aka kawo, an ce an kawo shi nan wurin wanda ya bata. Sai wani bawan Allah da ya salatan annabi da hailala 10,000, 170,000.
A haɗa lissafin sai a ba.
Mun haɗa.
A ba shi takarda.
An kawo shi nan? Yaron bako ne, aka ce an zo da shi daga Makera ne. In Allah ya sa ko yan uwa ko wani na kusa sun ji akwai baki da suka zo garinsu, gidansu, ga yaron su da ya bata a nan. Akwai an kawo? Ok, shi ke yana nan ma insha Allah. Akwai bayan da suka aiko da salatin annabi har ila suka haɗa kuɗin sadaka su da ₦500. Akwai da kuma barar addu'a. Akwai baiwa Allah da ta aiko da alƙur'ani da turare, ta ce a kawo mu malam, kuma tana barar addu'a akan mijinta da kuma mahaifiyarta sun rasu, a masu addu'a, da kuma yadda budurwa da bata da lafiya tana barar addu'a kan Allah ya mata wannan jinya, da ɗanta da ke karatu tana barar addu'a, Ubangiji Allah ya bashi karatu mai tsoron Allah. Akwai masu barar addu'a a wanda aka ɗauke musu wayar su ta hannu, su masu aiko 500 abin sadaka akan Allah ya mai musu da alkhairi. To abubuwan da ɗan yawa al'umma, saboda yanayi na lokaci dole sai dai mu takaita shi a nan. Duk dai abin da ya shigo nan hannunmu, insha Allah rabbi ya ƙaraso hannunmu, kuma za mu iya haɗa shi a guri ɗaya mu sanar. Akwai baiwa Allah da yanzu ana cikin karatu ta aiko da sadakar man fetur a galan guda, ta ce gashi na ita ma nata gudunmuwa, tana bar addu'a Allah biya mata bukatarta.
Alhamdulillah.
Eh, akwai yan kuɗi da aka tsanta a nan, ƙasa da 7,000 ne kuɗin gaba ɗaya. Idan Allah ya sa wani ya ji ko yayar ko wani makocinsa yayar, jiya aka yadda kuɗin, ƙasa da 7,000 ne kuɗin. In Allah ya sa kai ne, sai ka zo ka sami Malam Umar da kenan, kai masa bayanin kalolin kuɗin, in aka dace sai ya ɗauko kayan ka ya baka.
Allah ya biya mana dukkan bukatun baki da Allah kuma ya yassare mana dukkan bukatu na yau da kullum.
Wancan mai yada 40,000 ya tabbatar cewa dai a nan ɗin ne, ba a hanya ko wani goyayar ba. Mafi yawa in dai a gurin karatu ne, gaskiya zai wuya ma a kai ga cigiya, saboda muna kyautata zato ga dukkan wanda yake zuwa makaranta a same shi da ɗaukan tsintuwar 40,000 ya tafi da shi. Kama bara kaga an samu jefa da kusan ko 100,000 da nawa kuma aka yi sa'a kuma aka kawo.
a gari,
In dai a nan ne ɗin, insha Allah za a samu. Allah ya taimake mu. Istighfari 11, salatu annabi 11, bukatun mu duka na duniya da na lahira Allah ya biya mana da bukatun masu bara addu'a gurin duka.
kuma gobe
Astaghfirullah. Ba zuwa fatiha jami'an Allah ya amsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Akwai wani ba.